Ya ce to a lahira ma akwai idi. Ran lahira jama'a, a aljanna akwai idi. To idin musulmi a cikin aljanna, Allah ka san mana ciki. Fa huwa ijtima'uhum bi rabbihim, sune haɗuwar musulmi mu'minai da ubangijinsu a gidan aljanna. Wa ru'yatuhum lahu fi hadratil qudus, da kuma ganin Allah maɗaukakin sarki a cikin wato halar mai tsarki ta Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine idi a wajen musulmiyar aljanna. Sai malam ce falaisa indahum shay'un aladhu min dalika. To musulmi ba su da wani abu da ke daɗa masa rai, wani abu mai daɗi fiye da haɗuwa da Allah su ranar alkiyama. Kun gane? In an shiga aljanna to akwai mene? Idi. Ita ma in an shiga akwai lokaci da Allah zai ba dama a zo a gan shi. Musulmi duk za su ga Ubangiji da wa'annan idanun nasu. Amma ma suka ce min gari hadatin, ba kamar da nake kallon kyamarar ina ganin komai da komai nata ba. Sai dai an je za a ga, tunda annabi ya tabbatar, Allah ya ishara ya bayani a kansu, to sai an je za a tabbatar da wani abu. Shine aka ce kuma in an je din kuma musulmi sukan taso da jin daɗin da kuma ba irin shi. Kun fahimci wani abun? Sannan musulmi suna da cin kasuwa a kiyama, ana zuwa cin kasuwa, ana duk sauran abubuwa duk a gidan aljanna. Kai ɗin nan mai yawa kana ciki, muna fatan Allah sa duka kowa ma na cikin mu nan wajen. Eh, za a ce Allah ce zo in ganku. To bayan ma Allah ya ni'ima da yawa, kuma bacin ya gan mu din an gana ga Allah. Ko kai za in kai nazarin wata ga kana so da ka ga Allah ɗin nan kai ma. Ko a cikin ku ba wanda yana so da ga Allah ɗin nan, ko ba wanda ya taba jin wannan abin. Dole in kai nazarin wasu ayoyi, kai nazarin wasu abubuwa, ka ci kai dai da zai ka ga Allah da ka so. In ka ji kanka to ka gode Allah, ka ji wannan, domin Allah ce duk wanda ya so haɗuwa da ni to ni kuma zan so haɗuwa da shi. To a ƙarshe kuma Allah zai ce to ku bayina, eh, na ba ku duk abin da kuke buƙata, na cika wa. Sai ce eh bai sai duk ka ba mu komai, duk abin da muke buƙata kai mana, ba abin da kuke. Ya ce ai to me kuma Allah ya rage? Ka mana aljanna, ka faska, ka harka haska fuskokin mu, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai Allah ce akwai saura, shine in yarda da ku kuma zan fushi da ku ba. Sai Allah ce to na yarda da ku ko yan aljanna gaba ɗaya, ba ranar da fushi na zai dawo kanku kuma. Ka san duk arzikin ka inda matsala to bai da daɗi, ko ba haka ba ne ba? Yanzu wa ya fi kuɗi a duniya? To mu dawo da Najeriya kan faɗa ba musulmi ne suka fi kuɗi ko an ce Dangote ya fi kowa kuɗi ko? To amma wallahi yana cikin matsala, domin in ya tuna wata ran za a iya za a riƙe tirelolin shi ko wata kwangila da ya, ko kuma za a ƙwace Obajana, wata kuma za ta ƙwace Obajana. Ina fatan fahimta. Dole zai mene? Hankalin shi zai tashi. Da wani gwamna, wani shugaban kasa ce eh ya Dangote, eh gaskiya wannan abin ya kamata ya zama gwamnati ne. Ha ba ɗan zai je gaban shi ya fara ras ras, sai ya fara bibe bibe. Ina fatan fahimci wannan abu. Duk jin daɗin ka in baka samu aminci ba kana cikin matsala. Shi yasa duniya Allah ce annabi yake cewa wato kurkukun mumini ne, duk inda ke jin daɗi matsala ne. To a lahira kuwa ma Allah zai baka da mutlaka, ba radda Allah zai fushi da kai, ba radda ka tsinci kanka cikin matsala in dai ka shiga aljanna. Da haka ya kai dawa duk rikicin da aka yi ka shiga a duniya, ka shiga ka samu ka shiga aljanna. Kun gane abu? Duk rikicin da za a yi, a yi da kai ka wuce aljanna. Kuma ci abin nan, domin ka je can ɗin to shikenan an magani duk wata matsala. Amma idan nan ka tsaya ka ce bari ka gyara nan, ka rasa can wajen kuma, to ka gama samun rikici kenan. Fa nukabbir alayka arba'an, sai muka kabara huɗu ka mutu. Ni mana fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wato malam, aljanna akwai labari jama'a. Allah dai sa mu dace.